الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم.
الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, ‘yan uwana mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, alhamdulillahi rabbil alamin. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 12 daga surar nan mai albarka, Suratu Hudu. Allah ya ba mu ikon wato fahimtarwa kamar yadda yake so. Allah ka ba mu ikon mu faɗa abin da yake so. Allah, in mun kauce, Allah ka yafe mana. Allah ka sa mu dace. Bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك. إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fala'allaka tarikun ba'da ma yuha ilaika. Su wato kafiran na, ya Muhammadu, suna ganin kamar maganganunsu da suke yi da yadda suke maka, kamar za ka iya barin abin da muke, wani shashi daga abin da muke saukar maka ne. Wa da'iqun bihi sadruka, ko suna ganin za su iya wato murɗa zuciyarka ka ji ba daɗi akan abin da kake kai, yadda suke tursasawa su ki imani, su ta wahalar da shi. Allah ya ce, shin za ka iya barin abin da muka saukar maka ne, ya Muhammadu, ko zuciyarka za ta ji ciwo ko ta samu matsi akan abin da muka saukar maka ne? An yaqulu laula unzila alaihi kanzun. Saboda mai irin maganar da suke wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su kafirai har suke cewa wai to idan annabi ne, me yasa ba a saukar masa da kanzi daga sama ba? Me yasa ba a saukar masa da wata taska ta arziki daga sama ba? Kun gane ko? Kamar kai ne kana turba gaskiya, an ce ka dinga ganar da mutane, to sai ka ji ana to shi ma yawa kansa ma, me yawa kansa har da zai zo ya ce zai mana? Ba shi ne ba mutumin da yake da taurin kai? To haka kafirai suke nuna wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me yasa ba a saukan masa da kanzin arziki daga sama ba? Me yasa kuma laula unzila alaihi kanzun aw jaa ma'ahu malak? Kuma mai yasa lokacin da aka turo shi ba mu gan shi tare da mala'ika ba? Me yasa? Ke ki ji wata fitina. Innama anta nadhir. To ya Muhammadu, ka ce musu kai nadhir ne kawai, me kira ne zuwa Ubangiji. Wallahu ala kulli shay'in wakil. Lalle Ubangiji tabaraka ta'ala wakili ne akan komai. Wato abinda wannan aya take nufi shine duk abin da kafirai suke wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah yana haƙurƙurtar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa kada ya damu da irin faɗarsu, kar ya ji zuciyarsa ta yi ciwo akan abin da suke faɗa, ire-iren abin da suke faɗa cewa me yasa ba a sako masa da dukiya ya yi wa kacika tashi a duniya ba. Kar ka damu ya Muhammadu, kai ne da nasara. Me yasa ba a turo ka da mala'ika ba? Duk irin wannan fa haka kafirai suke cewa Annabi, wai fa duk dan a ƙure shi wai a ganin su. To Allah shine wakilin komai.
Allah ya kiyashe mu. Am yaquluna iftara.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Am yaquluna iftara, ko kuma su dinga ce da kai wai kai ka kirkiri wannan alkur'anin. To idan har kai ka kirkire shi, to su ma gaya musu qul fa'tu bi ashar suwarin mithluhu. Idan har kirkirar dan adam ce wannan, to ku ku kawo surori guda 10 irin naku, irin na ƙur'anin, in kun isa. Ba za su iya ba. Ashe ko ba dan adam ne ya kirkiri alƙur'ani ba. Kun gane ko? Muftariyat, wanda ku kuka kirkire su da kanku, ku kuka yi su da kanku, ku ba mu sura 10. Yanzu akwai wanda zai iya wannan tsarin? Akwai? To tunda ko babu, shikenan. Tunda kuna ganin tsururuta Annabi Muhammad ya yi, to ka gaya musu su kawo surori irin nasu, tunda 'yan adam ne irin ka. Amma sun kasa, ba kuma za su iya ba har ila yau takunu. Wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Kuma ku kirawo waɗanda kuke ganin su kuke bauta, shugabanninsu ne, shugabanninku ne, idan kun kasance, wato su taimake ku in kun kasance da gaske waɗannan da kuke bauta sun isa. Fa in lam yastajibu.
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون؟
Fa in lam yastajibu lakum, idan ko waɗannan ba abin da kuke bautawar, gumakan da kuke bauta da aljanun da kuke bautawar, in kuka kira su su kawo irin wannan surorin ko kuma su taimaka muku gurin kawo ma irin wannan surorin, to idan kun ji sun yi shiru ba su iya amsa muku ba, to shikenan, fa'lamu annama unzila bi ilmi llahi wa an la ilaha illahu. To ku sani fa cewa wannan alkur'anin da sanin Ubangiji Allah ya turo shi gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, saboda wa'anda kuke bautawan kun kira su sun kasa. To ashe ko da wanda ya yi shi, ashe babu dan adam din da zai iya ko wani aljani. To ku sani Allah tabaraka wa ta'ala shine makaɗaicin da ba shi da abokin tarayya. Fa hal antum muslimun? Shin wannan duk misalan da nake muku kwa zama musulmi, ko har yanzu dai kwakwalwar tana toshe? Allah ka sa mu dace. Man kana yuridu.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Man kana yuridu hayata duniya, wanda ya kasance a cikin ku yana son rayuwar duniya kawai, to shikenan, Allah ya ce nuwaffi ilaihim, sai mu ba ku cikakkiyar, wato duk ladan abin da kuka yi na lada sai mu haɗa mu ba ku, ku ci duniyar ku kawai, tunda duniyar kawai kuke so, za mu iya cika muku mu ba ku. Duk aikin da kuka yi na gari sai a ba ku sakamakonsa a duniya. In sadaka kai, sai Allah ya ninka ma abinka a duniya ka karata, baka da wato sakamakon wannan din lahira. Idan haka kuke so, duniya kuka zaɓa, sai mu ba ku, in ji Allah. Yawwa, wahum fiha la yubkhasun, kuma ba tare da mun tauye muku komai a cikin aikin da kuka yi ba, ba tare da mun tauye muku komai a irin ladan ku ba. In dai duniya kuka zaɓa, in kai sadaka Allah ya baka ladan a duniya ta wajen ninka maka wani abu ka karata. Idan ka yi sallar ka, shikenan, Allah ya baka ladan sallar ka a duniyar ka cika more. Kun gane ko? To haka ma kafiri wanda kar ku ji an ce ato musulmi ya abada, idan ya zamanto mai riya, duniya ya zaba dan ya burge mutane da sauransu, to sai Allah ya bashi a duniya ya karata, lahira kuma ba shi da. To bare kuma kafiri. Shi sa aka ce bature da kuke gani ko kafirai da kuke gani kamar sun fi ku jin daɗi da isa da sauransu, to su yawanci duk abin da suka yi na kirki, gashi kuma suna da kirkin, gashi suna da halayen kirkin, suna da taimako da komai. To amma wannan taimakon Allah yana ninka musu al'amarin su ne a duniya, domin ita suka zaɓa, saboda ba su yi imani da Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zan iya biya muku duk irin abin da kuke so a duniya, tunda ita kuka zaɓa ba Allah ba, duniya kuke so, ba tare da na tauye muku wani abu daga abin da kuka yi na lada ba. Allah ya kiyaye mu. Ula'ika allazina
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Ula'ika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Irin waɗannan ku su ne wanda a lahira ba su da wani rabo sai wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. Wa habita ma sana'u, Allah kuma zai ɓata irin wato abubuwan da suka aikata, fiha, a cikinta, wa batilun ma kanu ya'malun. Sannan kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai ɓata, wato zai rushe ayyukansu da suka, zai lalata irin ayyukan da suka yi. Saboda ko da an nika maka ko an baka ladanka tun da duniya ka zaɓa, in dai baka samu lahira ba, ai ɓataccen aiki ka samu a duniya. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce aikinka bai tsinana komai ba illa ɓatacce, in dai duniya kawai za ka samu. Allah ya kiyashe mu. Afaman kana.
أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Afaman kana ala bayyinatin min rabbih, shin yanzu wanda yake kan, wato yake tafi akan wata hujja daga ubangijinsa, wa yatluhu shahidun, kuma yake tare da shaida, wanda kullun shaida ne yake zuwa ya mai tilawar wannan hujjar, Sayyidina Jibrilu kenan, ana nufin Annabi Muhammad shi ke kan tafarki, wanda yake kan hujja, kuma sannan shahidi mai yin shaida cewa ya kawo gun Annabi Muhammadu, shi kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kai abin sakonsa gurin wato mutane kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarce shi. Domin qablihi kitabu Musa imaman wa rahma, kuma bayansa akwai littafin Annabi Musa wanda yake wato koyi da shi, imaman wa rahmatan, shugaba kuma mai rahama. Shi wannan wato littafin na Annabi Musa abin koyi ne kuma mai rahama ne. To wanda yake akan wannan tafarkin shi ne za ka dinga yi wa haka? Mutumin da yake tafa da masu shaida, shi kansa a tauran ya kawo shaidar Annabi Muhammad yana zuwa. To wanda yake tsaka tsakin wannan shine har za ka yi wa haka, ka dinga ƙure shi kana wannan, ga Jibrilu tare da shi, shaida gangariya irin na Ubangiji, Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Ula'ika yu'minuna bi, waɗannan su ne wanda suka yi imani da Ubangiji cikakke. Wa man yakfur bihi, wanda ko duk yayi kafircewa Allahnsa da manzansa sallallahu alaihi wasallama, ko littafin da Allah ya turo, wato Alƙur'ani, min al-ahzabi, daga cikin wata ƙungiya da take bayan ƙasa, fannaru mau'idu, to lalle ko wuta ita ce makoma duk wanda ya rashin, wato ya ƙi amincewa da wannan Alƙur'ani mai girma. Fala taku fi miryatin min, kada ka kasance mai kokwanto akan wannan Alƙur'ani. Innahu alhaq, wallahi gaskiya ne, min rabbika, kuma daga Ubangijinka, walakin na aktharan nasi la yu'minun, sai dai da yawa yawan mutane ba sa imani da cewa wannan littafi daga wato Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Wato wannan ayar abin da take nufi a taƙaice shine, shin wai yaya za a yi maka ƙaryata wanda ko ka ƙaryata littafin da yake tafa da wasu masu shaida, ko yake tafa da shi wanda ake saukowa littafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wani wanda yake mai shaida gangariya, ba irin ɗan shaidar duniya ba, mala'ika Jibrilu ba, shine mai shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cewa daga Allah Wannan littafi yake ba ordinary mutum irinmu ba wanda zai iya ƙarya ko wani abu. A'a, shi la ya'si Allah ma amarahu wa yaf'al ma yu'mar. Shi baya saba wa Ubangiji, kuma duk abin da Allah ya sa yayi, Annabi Jibril, Sayyidina Jibril shi yake aiwatarwa. To irin wannan ai shine cikakken mai shaida. To ya za a yi ka ƙaryata Annabi Muhammadu da alƙur'aninsa bayan ga babban mai shaida shi yake kawo alƙur'anin, ba abin ƙaryata ba ne? Sannan kuma ga wani littafi wanda ya wuce, wanda ma ya wuce ya daɗe shekarun baya kafin zuwan Alƙur'ani, ya zo kuma ya tabbatar da cewa wannan Alƙur'anin zai zo. Shaida ta ko'ina, don me za ka ƙaryata? To wannan ayar abin da take nufi kenan. Don haka duk wanda ya kafirce wa Allah, ya ce wannan Alƙur'ani bai yarda da shi ba, to Allah yana nan ya masa tanadi. To Allah ya kiyashe mu da irin tanadin da Allah ya yi wa wanda bai imani ba. Allah ya sa mu dace. Wa man azlamu.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم. ألا لعنة الله على الظالمين.
Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba. Shin wane ne ya fi zalunci fiye da wanda zai dinga ƙirƙirar wa Allah ƙarya? Da akwai wanda ya fi wannan zalunci? Ka ƙirƙiri ƙarya ka ɗora wa Ubangijinka ka ce shi ya yi, kuma ƙarya kake yi, ai wannan kai ne babban azzalumi. Allah ya kiyashe mu. Ula'ika yu'raduna ala rabbihim. Waɗannan wanda suka ƙirƙiri ƙarya, suka kunna wa Ubangiji ƙarya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce waɗannan su za mu bijiro da su ranar alkiyama a gaban Ubangijinsu. Wa yaqulu al-ashhadu ha'ula'i alladhina kazzabu. Kuma za mu sa masu shaida, mala'iku kenan. Da an ɗago irin wannan kafiran, mala'iku za su ce ga su nan waɗanda suka ƙaryata Ubangiji, su ne ala rabbihim, suka wa Ubangijinsu ƙarya, suka ƙaryata Ubangiji. Ala la'anatullahi ala zalimin. Za su ce ku saurara jama'a, Allah ya tsine wa irin waɗannan mutane albarka ranar kiyama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kada ka sa muna cikin irin wannan ƙangi. Allah ya kiyashe mu. Alladhina yasudduna an
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون.
Irin waɗannan mutane wanda Allah zai bankaɗa su ranar alkiyama, mala'iku su zama shaida su nunnuna su, irin su ne allazina yasudduna an sabilillahi, su ne waɗanda suke wato suke hana bin hanyar Allah, su hana ka bin hanyar Allah, wa yabghunaha iwaja, kuma abin da suke so wannan turba ta Ubangiji kullum da tafi a karkace, kullum ba sa son gaskiya sai ƙarya, kullum turba Ubangiji ta tafi a wato karkace. Wa hum bil akhirati hum kafirun, kuma dama kwata kwata ba su ma imani da kafir da ranar lahira ba, sun kafirce mata. Ga su nan da yawa yanzu sun bujira, sun bujiro matasa da dama waɗanda kwata-kwata ma za su ce maka su ba su imani da Allah ba, ba su imani da wata kiyama ba, kuma babu ruwansu da ita. Abin da ya sa nake na tsaya a gurin nan nake so in yi ba mai wayan nan da Allah ta fita waje ta yi wayarta. Kuna ji ko? Abin da ya sa na saurara in yi bayani akan wannan ayar wadda ta yi bayani cikakke akan mutanen da suka kafirce wa Ubangiji cikakkiyan wato kafirci, shine yau mun samu matasa wanda da can a Turai muke jin su, mulhidai wanda ba mu san su ba, to gashi sun shigo cikin 'ya'yanmu, cikinmu, wanda muna tare da iyayensu muna hudda. Turawa sun siye su, ko a ce wasu mushirikai daga waje sun siye su, sun cusa musu wata aƙida, suna kuma tabbatar da ita, kuma suna so su watsa ta, wanda wai har kwamiti gare su, wai har group gare su, har ƙungiya fa gare su ta cewa ba a yarda da Allah ba, ba a yarda da kiyama ba. A yanzu nan a kanan nan, kar ki tafi da nisa, tunda yan an samu ɗan Kano gangariya, ɗan musulmi, jikan musulmi, ɗan masu imani, ya san Allah, sai ya gwada ka ta inda baka zato.
Wannan ba wani abu ba ne dan baka isa ba. Ga Annabi Nuhu can, annabi ne wanda aya a gaba za ta zo, kana kallo ɗan naka ne, Allah ya ce kawai ka bar shi, ba naka ba ne. Mu muka san abin da baka sani ba. Shi yasa ko ka ga ɗan mutum ya shiga wani rikici, to ka bar Allah, dan shi yake tsarawa. Kowaye kai kuma baka wuce ɗanka ya shiga wani garari ba, kowaye. To muna yi musu fata, muna yi musu addu'a, Allah ka shirye su tafarki madaidaici. Sannan kuma bayan addu'a, muna jan hankalinku iyaye mata, muna jan hankalinku iyaye mata. Ku ne mafiya tausayi a duniya. Ku kuka fi 'ya'yan, ku kuka fi kowa tausayin 'ya'yanku. Mu iyaye mata, mu muka fi ƙaunar 'ya'yanmu a duniya, mu muka fi tausaya musu. To ku sa ido da kyau, ku tashi ku dinga ƙiyamun laili kamar yadda nake gaya muku kan shiryar 'ya'yan nan. Masifa ta bazo duniya wadda ba mu taɓa gani ba, ba mu taɓa ji ba. A yau ɗan musulmi, ɗan Bahaushe ya fito a media yana nuna shi bai yarda da Allah ba, babu wani Allah, babu wani Annabi Muhammadu, ƙiri-ƙiri yake faɗa. Ya ma kiranyi Sarki Wahidin ya zage shi ƙiri-ƙiri a cikin waya, ya kiranyi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya yi abin da yake so ya faɗa wanda bai kamata ma a dinga maimaitawa ko a san ma me ake ba. Ɗan Bahaushe, Hausarsa ta Bahaushe ce, amma da ka ji slangs na turancinsa ka san cewa ko a waje ya karatu ko kuma ɗin a nan ɗin ya yi karatun, amma kuma ya faɗa hannun aƙidar da ba ita kenan ba. Ƙila an dage ana ta faman biyan kuɗi, ana ta faman karatu a wata makaranta wadda kwata-kwata bai bai ce, wadda a cikinta babu wata alamar wata aƙida, ko kuma an kai yaro waje, ko an fita wajen da shi, ba a san irin abokan da yake gogayya da su ba. Wannan waje-waje ɗin da kuke gani ba fa wani cikakkiyar burgewa ba ce. Ya yana can, ana Amerika, ai yana Ingila, ai har gara Ingila, ai yana waye, ai yana waye. Yawancin Ingila za ka ga yaro ma in ya zauna tarbiyyarsa tana kyau, saboda suna da tarbiyya. Su Turawa ne amma masu ɗan tarbiyyar da sun sha bamban da sauran gurare. Amma wasu guraren ba abun burgewa ba ne wai ɗanka ya tafi ya zauna, baka san da su a za su haɗu ba. To ala ayi halin, ko ka kai mutum ya yi ilimi, ilimi ka tafi ko da birnin Sin ne. Annabi ma sallallahu alaihi wasallama yana so a kai yara su yi ilimi, su gane me ake ciki duk duniya, a fita a je a gane. Amma bil muraqabati, lallai lalle ka yi muraqaba. Kuma inda zaka kai ɗan, ka tabbatar cewa gewayen gurin akwai musulmi na gari wanda zaka danƙa shi a hannunsu, su taimaka maka da muraƙaba, su taimaka maka da gyaran wato tarbiyyarsa, saboda bai gama nuna ba. Bai nuna ba ka tashi ka kai shi, bai nuna ba. Shekara 18 ka je ka watsa shi, bai nuna ba. 20 ma da 5 bai nuna ba, 30 ma wallahi bai gama nuna ba, kai 35 ma da saura. Idan ka tura yaro wani Allah, to ka sa masu sa ido, ka sa masu taimakawa tarbiyyar addininsa. Bai nuna ba, ba a cika nuna ba sai an yi 40. A ayan nan ta Suratul Ahqaf me take cewa? Wanda har sai mutum ya kai shekara 40 za a daina bibiyarsa. Ai ayar ina mahaddata? Na manta ayar ne. Wa wasaina al-insanu biwalidayhi husna ko ihsana, da yake ni Warshi na yi. Hamalatu ummuhu karhan wa wada'athu karha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta yablugh 30 shahra hatta
يبلغ أشده.
Hatta balaga wa balaga ashiddahu, hatta balaga ashiddahu wa balaga 40 sana.
قال رب أوزعني shikenan.
To ba a cika, ba a daina muraƙaba, ba a ɗan kwantar da hankali akan muraƙabar ɗa sai 40. Na masu sakin ɗa a ce ai ya yi 18 ya isa, bai isa komai ba, bai nuna ba. Wanda ya 40 ɗin nan shine zai tashi ya ce to na yi Amerika, zan je in ƙaro wani ilimi. Ƙare wato ƙarshensa da shi da kai kaɗan masa wa'azi cewa to a dai kula, Allah ya kiyaye, an san ya nuna. Amma wani 20, 25, 30, wai har ɗan 15 ka kai shi wata ƙasa ka dangwarar da shi wai ilimi. Ilimin wa zai? Baka san cewa ilimi, tarbiyya ta fi ilimi ba?
Ilimi yana hawa kan doron tarbiyya ne a zauna daram sannan ya yi kyau. Amma idan ka ce wai za ka kai mutum gurin wanda ba ka da tabbacin tarbiyya, to fa ilimi ba zai zauna ya yi lafiya ba. Za a sami ilimi amma mara amfani. Yanzu su wa'annan masu wannan ikirare-ikirare sun sami ilimi quite sure, ba dai ilimin boko ba ne. In suna maka turanci kamar bature ne ya haife su. An sami ilimi irin wanda ake so, amma akwai matsala. Ina zuwa. Amma akwai matsala tunda ilimi bai yi amfani ba saboda bai hau kan doron tarbiyya ba. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Taɓa yi wa Annabi irin zagin da yaron ya fito yake wa Annabi ba. Kuma yaron nan ɗan Bahaushe ne, in ma ba ɗan Musulmi ba ne ba dai. Da Musulmi da Kirista suna challenging wannan musibar da ta faru ta wannan yaron, saboda ko Kirista ya san da Allahnsa kuma yana bauta masa. Ka kira ka ce babu shi a bayan ƙasa kwata-kwata, har ka dinga cewa wai a baka nambar wayarsa in an tabbatar da shi don ku yi magana. Wani izgilanci wanda ba a taɓa jinsa a baya. Ni ban taɓa jin musiba irin wannan ta wannan yaron da ya tsururuta ba. To ba abu ne da zaka kaɗa kai kawai ka dinga inna lillahi wa inna, wallahi azim. Tsayawa za mu yi wa 'ya'yanmu addu'a, Allah ya kare su daga musiba makamanciyarta ma kada Allah ya kaddara wa iyalin musu. Ku kula da koya wa 'ya'yanku sha'anin Alƙur'ani. Ku kula da kyau gurin gaya wa 'ya'yanku tarihin Annabi Muhammadu. Ku kai su islamiyoyin da ake tarihin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ku daina inkarin abubuwa baki ɗaya na sha'anin Annabi. Misali, a ce za a yi maulidi a gida, a ce ranar da aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, a ce ku kawo 'yan matanku haka a cikin gida ko da 'yan yara, ku nuna wa yaran cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wani abu ne muhimmi, ga lokacin da aka haife shi, ga kaza kaza. Idan ma misali, na yi misali da maulidi ne, shi aka fi tara yara a gaya musu wato muhibbar, wato darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To mun shiga wani rudani ne wanda shi kansa maulidin da ake yi yanzu ba maulidi ba ne. Shi yasa kuka ji Ahli Sunna suna inkarinsa, suna haramta shi. Kuma ko ni ce zan haramta wannan, ba haka ake ba. Wato mun yi bacci, tarbiyyarmu ta lalace ba tare da mun sani ba. Kai za ka tsaya ka ga kamar wani yana inkarin irin wannan cusa san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatan ƙananan yara ko? To shi kuma yana inkarin wannan cusa san ne, ba cusa san yake inkari, a'a, uslubin abin da ake gurin cusa ƙaunar shi yake inkari. Saboda ni ban yadda da maulidin da ake yanzu ba. Ba wai ina magana ne wai kan in ce muku lalle ku yi ta maulidi, no, ba haka ba. Ina so in nuna muku cewa mun bar gini ne tun ran zane. Maulidi da ake na asalin asali da ake nuna wa yara darajar Rasulillahi, su san sunayen matan Annabi Muhammadu, su san sunayen iyayensa, su san abubuwa na ladabi, da za a dawo da shi, da an ce wallahi azimu fa ni'ima, saboda mu mun yi shi kuma mun ji an sa mana karsashi da ƙaimi da ƙaunar Annabi Muhammadu a cikin zukatanmu. Amma yanzu idan kuka kula, shafewar maulidin da ya zamanto na ƙwarai wanda ake yin shi da kyakkyawan niyya ba shirme ba, ya jawo mana wani birede a gari. Mun zama ba wan ba ƙanin, muzabzabi na la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Ko ni na haramta maulidin da ake a zamanin nan, ba maulidin Annabi ba ne, ba wata ƙauna ce ta Rasulullahi ba wannan, ba kuma nuna ƙaunar ake ba, cusa ake. Kun zo kun ɗauko wani kiɗe-kiɗe kawai da wani abubuwa na shaiɗan kawai, ku damu mutane, ku cika kunnensu, ku kwana kuna ta yi ta ko'ina, duk shirme ne. Wata waƙan ma ko wani yabon ma ka rasa me yake cewa ne, kuma wai a ce wai maulidin Annabi ake. Dole mu haramta wannan, dole haramun ne. Abin da ya sa na motso har nake zancen maulidi, hajiya, na tuna muna ƙananan yara yadda malamanmu da iyayenmu suka yi maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Wanda za a ce ranar haihuwarsa an bujiro da wani, kai ka ture ko ba ranar haihuwarsa ba, dan an bujiro da wata rana da za a yi wani farin ciki, kuma dan an yi shi ne innamal a'malu binniyati, domin ƙananan 'ya'yan nan da suke tasowa, ga zamani ya zama gurɓatacce, to a gaya musu wane ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a gaya musu darajarsa da muhibbar iyalinsa da iyayensa da irin rayuwar da ya yi a cikin lumana. Mata zalla su haɗa wani gida da 'yan ƙananan 'ya'yansu, an ji su musu kwalliya, su ba su abinci, a ba su ɗan kayan daɗi, a ba su dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya halatta, ba wani haramci a wannan. Kowa ya inkarin wannan, nima ina challenging ɗinsa. Amma mu duba da kyau, mu yi wa kanmu tunani. Mu za mu zo mu wayi gari fa ba can ba can. Ina gaya muku, kun zo kun ce wai maulidin Annabi Muhammadu kuke. Annabin nan sallallahu alaihi wasallam da bai yadda kai ƙarya a rayuwarka ba, bai yadda ka takura wa kanka abin da ba ka da shi ba. Wai sai a ce wai za a nuna wa 'ya'ya daraja Annabi Muhammadu, ai dan a dinga cusa yaran nan su san waye Annabi. Ta yaya za su san wane ne Annabi? Ta wajen ka ciyo bashi ka masa anko, ya san bashi ka ciyo. Ta nan ma ka fara nuna masa cewa annabin ya yarda da bashi, ya yarda da ka shiga cikumurɗi, ko ya yarda da damba da miji ma domin kajin maulidi. Ba haka ake ba. Abin da ya sa na kawo zancen maulidi, yana da kyau iyaye su samu lokaci ɗin, ko ba ranar maulidi ba, a kullum ma a dinga nuna wa 'ya'ya daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a yi musu tarihinsa ta tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta hanyar sira za ka san ma menene rayuwa duka. Wannan fassara ta Ƙur'ani, wallahi azim, fassarar Ƙur'ani ba ta kai, ba ta da tasirin da sirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama take da zukatan yara. Saboda su idan ka zauna da su ka ba su tarihin Annabi sosai da irin halayensa da yadda yake da yadda ya zauna da iyalinsa, da za ka ga tasirin abin wato a cikin ɗanka. Za ka ga kuma yadda ɗanka yake karsashi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin nufi, za ka ga gurin tausayi ya tausaya masa, za ka ga gurin wani abu na nishaɗi ya ji daɗi, kuma zai girma yana sanin waye Annabi, yana sanin darajarsa, yana girmama shi. Amma mun ƙi, mun so, maulidin yanzu ya kore ƙaunar Annabi. Kaga wai mata sun tara maulidi, maza makiɗa sun zo, ana cashiya, ana cashiya, ana liƙi hajiya. Wannan shine maulidi? Abin da ya sa na kazancen maulidi, wannan yaron da ya fito yana zagin Annabi, yana faɗa wasu maganganu ma da bai san waye annabin ba. Sai na tuna muna yara yadda kakanni da iyaye da malamai suke zaunar da mu, ko ta hanyar maulidin a baka karatun haihuwa, ka san wane ne Annabi, a yaushe aka haife shi, wace irin mu'jiza ce ta faru before haihuwarsa. Wannan a bashi tarihin su waye matansa, wannan a bashi, sai ki ga wata ƙauna da soyayya. Mu mun samu ƙaunar da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar wannan. Amma wallahi azimu, ni dai da na taso ina ƙarama ban taɓa ganin maulidin da aka cakuɗu maza da mata aka yi hauka irin na yanzu ba. To kuna nan kuna bure ɗanku. Su waɗanda suke ganin wannan abun dama haramun ne mutlakan suna haramta shi. Su waɗanda suke gani eh za su iya yin shi, su kuma suna yin shi baibai. Kin ga mun shiga babun baɗinuhu, duk mun haukace kenan. Su ahli sunna da suke ganin an shigo da wasu bid'o'in hauka a cikin wannan wato tsarin sanar da annabi yara sanin darajar Annabi, dole su kansale shi, su haramta shi dole, saboda duk abin da zai kawo wani hatsari ko wata musiba, a kansale shi a haramta shi shine ya fi alheri. Amma inda za ka bi ta inda shi kansa shugaban ahli sunna yake ganin in ka yi irin wannan maulidin kana ma da ladagun Allah, Kila mata ne guda 50 a tsakar gida, ko 20 ko 30 ko ma nawa ne, mata zalla, babu wani namiji ɗaya tak. A matan nan kuma da 'yan yaransu sun zauna ne su ganar da kansu su waye Rasulullahi, kuma ba wanda ya wani anko. Hasali ma a gurin albarkacin Annabi Muhammadu sai dai a taimaki miskinai a ranar, a yi wani abu na koyi. Inda za a yi wannan, wa zai haramta? Yanzu nan duk ba a tare muke ba, ba zama muke yi muna tafsiri ba? To yanzu wa zai haramta wannan zama? Wa zai haramta? Ai kowace daga gidanta ta fito ta zo. Kuma yanzu da maza a nan, in ba wannan bayan Allah mai ɗaukar wannan ba, mai kwasar bayani, wanda yake dole ne a kwashi bayani saboda guraren da suka ɗauka za a kai musu. Amma a ce yau mun taru kamar haka kawai daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mun zauna ne mu ganar da kanmu sirar Rasul da darajarsa da muhibbarsa da waye. Jama'a, wa zai haramta mana? Babu, babu. Ahli sunna su gan ku tsantsagwaran mata kun zauna domin Rasulullahi, kun faɗar da wani bayani a kansa, kun fito, wallahi ba mai haramta muku, ba mai zagin ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا